Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baku alama ga shi mun sa sabon video. Sannan ka kuma manta ku mana liking ga wannan video. Ga mai tambaya zai iya a comment, duk lokacin da muka gani insha Allah za mu bashi amsa. A yau insha Allah zan nuna muku abubuwan da ya kamata ka sani idan zaka fara yin logo ko kuma zaka fara aiki da PixelLab. Kwanakin baya mun yi video yadda ake haɗa wani logo, wasu sun ce ba su gane ba, to shi yasa yau na ce bari na fara beginner wanda baka fara komai ba, baka san komai akai ba. In ka kalla wannan video, insha Allah kai ma zaka fara iya haɗa logon ka, ko kuma wani text animation, a wasu text 3D text, ko kuma wasu removing of background da sauransu, duk a wannan application da za mu yi amfani. Wannan application ɗin sunan shi PixelLab. Application ne wanda ya shahara sosai. Za ka shiga Play Store ɗinka, ko kuma zan ijiye muku link ɗin application a description, saboda duk wanda ya shiga sai ya yi downloading ɗin shi directly. Wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu shiga. Bayan ka shiga Play Store ɗinka, to za ka ga wannan application ɗin ya fito, gashi na PixelLab text on pictures. Sai ka yi downloading ɗin shi. Ni da yake ina da shi, ba sai na yi downloading, open kawai zan yi. Kun gani, kamar yadda kuke gani, za mu duba mutane da suka yi downloading ɗin wannan application sun kai miliyan 50, 50 million plus. Ga sunan waɗanda suka yi downloading ɗin. Mutane sun yi rating ɗin application ɗin sosai, ya samu reviews da yawa, da kuma gashi nan 4.5 star. Duk ga sunan. Wannan su ne application ɗin. Application ne wanda mutane sosai suke jin daɗin shi. Kowa gashi nan yana comment akan application, ya ji daɗin shi. Duk mai amfani da mobile phone, to wannan application shine the best gaskiya, yana da amfani sosai. Irin haɗa logo, kamar logo daban-daban, zan nuna muku yadda ake haɗa logo kala-kala, su 3, su mock-up, su menene menene, duk logo da ka sani wanda ake haɗawa da yawanci wanda ake haɗawa da system, wato laptop kenan ko computer, to duk za ka iya amfani da wayanka ka haɗa su. Kun ga daga cikin abubuwan da wannan application yake yi, duk ga su nan sun ba da misali. Kamar kun gani, kun ga yadda ake caccanza wannan abun, wato text. Ga sunan, za ku ga color color bayan duk yadda ake canzawa, duk za ka iya yi da wannan application. Hotuna duka gyara su, ka ƙara beautifying ɗinsu, duk da wannan application. Hatta removing background, idan misali background akwai, za ka iya removing background wanda ke da green abin ga green background, ko kuma su blue ko white ma, duk za ka iya removing in kana son ka canza background. Ƙila misali kamar wannan background ɗin, kun ga asalin wannan, asali ga background ɗin nan, sai aka canza shi aka sa hoton wani abu daban. To wannan shine ya koma. Sannan perspective duk ana amfani da su, duk za ku gani a ciki kamar yadda zan nuna muku a yau. Yanzu za mu shiga cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga cikin application ɗin, wannan abin shine za ka fara gani, shi za ka fara gani ya fito maka wannan new text ɗin nan da sauransu. Daga cikin logo ɗin da za ku iya haɗawa da flyers da za ku iya haɗawa da wannan application, kun ga kamar wannan logo ɗin za ka iya haɗawa da PixelLab, wannan ma haka, da wannan, da wannan, duk za ka iya haɗawa da application. Suna nan da yawa, duk ga sunan, duk wannan logos ɗin da su flyers ɗin, duk za ka iya haɗawa da wannan PixelLab. Hatta poster da sauransu da kuka sani, duk wannan application ɗin zai iya maka aiki da shi, za ka iya haɗawa. Kun ga kamar yanzu bayan ka shiga application, bayan ka yi downloading ɗin shi, wannan su ne abubuwan da za ku fara gani a cikin application. Ga su nan kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu fara yin bayani akan wa'innan abubuwan dalla-dalla da ke ƙasa. Kun ga wannan abin na farko, idan ka danna shi, shine zai fito maka da wa'innan my project. Wato wannan my project ɗin, a nan ne idan ka yi saving, misali ka yi aiki amma baka gama ba, ko kuma kana son ka gaji, kana son sai an jima za ka gama, za ka iya saving ɗin shi a project, my project. Bayan ka yi saving ɗin shi, to duk project ɗin da ka yi, kun ga yanzu kamar idan na danna, kun ga duk wannan aikin da na yi ne, duk wannan aikin da na yi ne na yi saving ɗin su. Wato sai gobe, idan ƙila gobe za ka ci gaba ko wata rana za ka ci gaba ko makamancin haka. Sai wannan shine default, shine cikin page nan da kuke gani. Za ka iya canza page, kun gani kamar yadda kuke canzawa bayan ɗaya, duk ga su nan, ya danganta da abin da kake son ka yi da shi. Za mu bar shi a wannan default ɗin.
Sannan wannan A ɗin da kuke gani shine duk wani text da za ka yi in kana son ka canza wani text, ka mai da shi ya koma wani kala, styles ga sunan. Za ka danna wannan style ɗin kamar yadda kuka gani, sai ka danna browse ɗin nan ko kuma save ɗin nan. Bayan ka danna shi, za ku ga ya fito maka da wasu abubuwa. Idan kana son ka yi editing na text ɗin, ka sa sunanka, misali kamar bari amfani don mu sa AJY Media, sai ka yi cancel ɗin wannan rubutun, ka sa AJY Media ko sunanka, sai ka sa OK. Bayan ka sa OK, kun ga yanzu na mun canza suna. Amfanin wannan, idan kuma ga delete nan, delete, ga kuma copy. Idan kana son ka yi copy ɗin wannan text ɗin, shine zaka danna. Kun gani ya zama guda biyu. Sai mu yanzu za mu yi deleting ɗin shi saboda ba mu son shi. Sannan wannan to front shine, wato idan misali ka sa wani hoto, rubutun kuma ya koma bayan hoton, to za ka iya dawo da rubutun ya koma farko, shine za ka danna wannan in front. Idan kuma kana son ya koma baya ne, shi ma za ka danna to back. Duk za mu yi amfani da shi idan muka fara haɗa logo ɗin nan. Sannan position shine inda za ka matsar da wannan abu, inda za ka matsar da text. Kun ga yanzu yadda yake matsawa, kun gani zai matsa da wuri saboda mun sa shi percentage abin da yawa. Idan kana son kuma, duk ga sunan za ku yi amfani da su. Sannan wannan position, za ku ga center, ga idan kana son ya zama a center, shine za ka danna tsakiyar nan, rubutun zai zama tsakiya daidai. Idan kuma kana son ya zama a can gefe ne, shi ma za ka danna nan, kun gani zai koma gefe. Haka za ka ta amfani da su, sama, ƙasa, center. To sai ka yi danna mark. Sannan size, idan kana son ka canza size ɗin rubutun, kamar yadda kuke gani rubutun yana ƙara girma yana ragewa, shine amfanin size. Sai wannan shi ma yana da amfani. Ga shi na kun gani kamar yadda rubutun yake matsawa, padding kenan. Sannan color, idan kana son ka canza color ɗin text ɗin, kun gani yanzu kun ga ya koma baki, ya koma ja, ya koma ga sunan kaloli daban-daban, har da gradient. Idan kana son combination color, to za ka iya amfani da gradient ɗin nan. Za ku ga combination fari da baki, duk za ka iya amfani da shi. Ga sunan daban-daban, su purple, su menene. Yawwa, idan ma baka kana son ka yi customizing, shine za ka yi amfani da wannan abubuwan. Duk za mu kawo lokacin za mu yi amfani da su. Sannan capacity, wato kullum capacity ana barin shi a 100% ne, ko ina a 100% yawancin capacity. Sannan su rotate, idan kana son ka yi rotating rubutun ya koma, duk ana amfani da su idan aka zo haɗa logo. Sannan ga su mask, su ma suna da amfanin su, amma ba a cika, yawanci zaka ga ba a cika amfani da shi ba. Sannan font, wannan font ɗin za ku gani font ne kala-kala wanda idan ka zo amfani da su, kun ga yanzu idan muka kamar misali wannan font ɗin nan, a nan ne zaka ga font ɗinka. Wannan kuma akwai font ɗin da ake downloading daga baya wanda ake ƙarawa idan saboda application bai da font da yawa. To akwai idan kana da akwai kamar 4000 font, to duk zaka gansu a wannan my font. Sannan recent, wanda ka yi amfani da su kenan. Yanzu misali idan muka yi amfani da wannan font ɗin, kun ga idan muka danna za ku ga rubutun ya canza. Kun gani, kun ga yadda rubutun ya canza. Yawwa, shi ne amfani font ɗin. Duk idan ka canza font ɗin za ka gan su rubutun na canzawa. Kun gani, duk ga su nan, za ka iya amfani da su yadda kake so. Duk ga su nan. Bayan wannan font ɗin akwai kuma style, shine idan kana son rubutun ya koma bold, ya zama bold, shine zaka danna wannan B din. Wannan italian ne. Idan kana son ya zama underline something, kun ga yanzu idan misali muka danna italian ɗin, za ku ga rubutun yayi curve, wato ya lankwasa kenan kamar yadda kuke gani. Sannan idan muna son mu yi underline ɗin shi, sai mu sa U ɗin nan, mu danna U ɗin, za ku ga rubutun ya zama underlined. Idan kuma ba duka rubutun kake son ka yi underline ba, sai ka yi selecting by nan, ta nan wajen, sai ka daidai inda kake son ka yi underline. Kun kai misali media ɗin nan ne kawai muke son mu yi underline, sai ka danna kan media ɗin. Yanzu saboda mu yi underline duka, za mu cire underline ɗin. Yawwa, kun ga yanzu mun dawo da su. Wannan T ɗin shine zai yi representing idan kana son ka dawo shi yanda yake. To yanzu misali media ɗin nan ne kawai, sai mu danna daga nan wajen, daga nan ƙasa kenan, sai ka danna shi, sai ka daidai kan media ɗin. Bayan ka danna kan media, sai ka danna wannan U ɗin, zai zama media ɗin ne kai aka yi underline, sai ka danna mark ɗin nan, shikenan. Curve, idan kana son ka yi curving rubutun text ɗin naka, kun gani zai sama da ƙasa. Idan kana son ya zama, akwai lokacin da ake curving, duk za ku gani idan muka zo haɗa logo. Sai ka danna wannan mark ɗin nan, wannan mark ɗin da kuke gani, ko kuma cancel idan baka so, sai ka danna shi. Sannan background, idan kana son ka sawa Wannan text ɗin da muka yi background, kun gani akwai fari, akwai ja, akwai ga sunan kaloli daban-daban, sai wanda ka zaɓa sosai sosai. Don mu bar shi a fari misali. Idan kuma gradient ne, multicolors, shi ma za ka yi amfani da fari da baki, duk ga sunan za ku gani, duk za ku iya caccanzawa. Padding ɗin nan mun nuna shi, to mu yanzu ba mu buƙatar kowanne. Sai kuma aligned. Idan misali mutum ya yi rubutu da yawa, irin masu amfani da flyer ɗin nan, to wannan abin shi ne zai yi maka amfani gaskiya. A nan za ka yi amfani da shi, zai zama align rubutun misali da yawa, paragraph by paragraph, ko kuma text ɗin layi bayan layi. Wannan dai zai gyara ma rubutun ya zama a straight. Duk ga sunan dai, idan muka zo za ku gani. Sannan spacing, wannan shine wato spacing in letters ko kuma words. Kun ga yanzu idan muka ce, kun ga muna under letters ne, za mu danna wajen nan, za ku ga rubutun yana spacing. Kun gani, kun ga yadda yake ƙara girma, yake ƙara. To idan kuma word ne kake son ka yi spacing, kun ga AJY daban, media daban. To yanzu media ne kaɗai zai masa, kun gani, kun gani. To shine amfanin spacing. Sai kuma gashi nan, idan rubutun ta sama ka yi su, shi ma za ku ga idan kuka danna, wato zai yi spacing. Sai stroke, kun gani yanzu, kun ga stroke ɗin su ma kala kala ne. Kun ga yanzu rubutun ya canza. Idan kuma stroke ɗin baki kake so, shi ma akwai multicolor gradient ɗin nan kenan, kun gani. Yawwa, yanzu mun bar shi a fari. Za ka ƙara girman stroke ɗin, wato size ɗin shi, wato width ɗin shi kenan. Kun gani yanzu ya zama stroke da yawa, kun gani. To yanzu bai bar shi haka. Sai kuma shadow, idan kana buƙatar shadow, sai ka danna color ɗin da kake buƙata. Kun ga yanzu colorlin suna caccanzawa. Idan baka buƙata kuma, idan bai bar shi a fari, ga blur, duk za su yi amfani. Kun gani yanzu yana caccanza kamanni. Duk masu amfani da Corel Draw ko Photoshop duk za su ga irin wa'innan abubuwan. Duk idan kuka duba za ku gani, kun gani shadow ɗin yana gefe, yana menene. To amfanin wannan shadow ɗin kenan. Inner shadow shi ma duk kusan ɗaya suke. Sannan perspective a emboss, shi ma za ku ga rubutun ya zama kamar kwalba. Amfanin wannan emboss ɗin kenan. Da haske, zai ƙara rubutun haske kamar yadda kuke gani ina ƙarawa daga nan wajen, shine amfanin shi. Sai kuma intensity, duk za ku iya amfani da shi wajen ƙarawa light, za ka ƙara hasken light. So hardness, duk ga su nan. Yawwa, sai ga stroke, include stroke. To shine amfanin wannan emboss ɗin nan. Sai perspective, idan kana son rubutun ka ya zama align, ya zama irin masu amfani da logo ɗin nan na mockup ɗin nan, kana son ya zama ya zauna akan background ɗin ka sosai, to za ka yi amfani da wannan perspective ɗin. Sai ka dinga gyara, sai ka dinga amfani da wannan circle ɗin kana arranging ɗin shi da kyau. Kun ga yanzu kamar muka jawo ɗaya, kun gani yadda yake zama. Yawwa, to amma za mu yi amfani da shi. Sai 3D text rotate, wato 3D, idan kana son ka yi rotating, kun gani yanzu muna rotating ɗin shi. Idan kuma kana son ka yi rotating y axis kenan, sai ka yi amfani da wannan. Kun gani yanzu ya canza ya koma baya. Haka za ku yi amfani da shi. Sannan 3D text, wannan shine 3D text. Kun gani, idan kana son ka yi amfani da perspective ɗin nan, za ka yi amfani da wannan depth ɗin nan, kana ƙara mai girma. Da yake rubutun saboda ba mu juya shi ba, amma da za mu juya shi mai da shi gefe, za ku ga abin da nake nufi yana bayyana. Amma bai mu amfani da wannan oblique ɗin nan, wannan kenan oblique. Kun ga idan muka danna shi, kun ga yadda abin ya koma. Kun gani, duk suna amfani, akwai lokacin da suke amfani. Kun ga yanzu muna ragewa. Amfanin wannan oblique ɗin kenan. Shi kuma wannan perspective ɗin straight yake zama, zai zama straight ta nan baya, ta nan bayan wannan text ɗin straight yake zama bayan shi. Sai kuma abu na kusan ƙarshe ko kuma na ƙarshe, akwai su. Yanzu ba za mu yi amfani da wa'innan abubuwan ba. Su ma za ka iya canza color. Kun ga za ka iya canza, suna da color. Idan kana son ya zama a ja, ja ko baki, duk za ka yi amfani da su. Ban gane ya tsaya. Yawwa, kun gani yanzu za mu sa darkness. Duk za ka iya amfani da su ɗaya bayan ɗaya. Sannan 3D shadow shi ma yana da amfani wata zubin. Kun gani kamar yadda kuka gani, da bayan na sa enable ɗin nan, na danna enable, kun ga wannan rubutun ya fito a ƙasa, wani abu ya fito, wani layi. Bai mu canza color ɗin, za ku gani. Kun gani muna ƙara girman capacity ɗin shi, expand. Kun gani wannan shine shadow ɗin da kuke gani, wannan abun ƙasa Shine za ka yi expanding. Kun ga mun sa shi ya zama babba. Idan muna son mu canza color baki, gashi nan, shi ma za ka iya amfani da shi. Sannan reflection, shi ma kun gani shine reflection, shine zai fito a ƙasa ko kuma a sama. Za ka yi on ɗin shi, za ka yi enable ɗin shi, zai fito a sama ko ƙasa. Sannan in zaka kana son ya zama a sama ne, za ka yi amfani da wannan vertical offset, sai ka yi amfani da shi sama haka misali, gashi nan. Yawa, kun ga ya ɗaga ya yi kaza, shine sai ka danna mark. To wannan su ne abubuwan da suke key point ko in ce features ɗin wannan application ɗin. Duk in dai ka rubuta text, to dole ka zo kan wannan A ɗin in dai kana son ka yi editing in text ne kawai. Idan kuma kana son ka yi editing shape ne ko su hoton da ka yi importing ko makamancin haka, to za ka zo under wannan abin na uku. Yanzu za mu shige shi. Kun gani, za ku ga sticker, za ku ga import. Idan kana son ka importing ɗin hoto, wannan sticker ɗin shi kuma stickers, normal stickers da kuka sani, za ku gani akwai paid one, wasu sai ka biya, kamar su hi, su wannan wow ɗin nan, duk ga su nan, duk sai ka biya su. Akwai kuma sticker ga wayanda suke da number mu a cikin WhatsApp, sai su mana magana WhatsApp, za mu tura musu wanda ba sai ka biya ba. Sannan emojis wanda kun saba gani a WhatsApp, to duk su ne. Sai kuma import, idan kana son ka importing wani picture daga gallery ɗinka ko kuma wani abu, kamar misali muna son yi importing wannan abin da kun gani na yi, sai ka yi arranging ɗin shi, ka gyara shi ya zama, sai ka danna mark. Bayan ka danna, kun gani mun yi importing wannan picture ɗin da kuke gani, mun yi importing ɗin shi, za mu haɗa shi yanzu misali. To yanzu in dai muka importing wani picture, duk da wannan abubuwan su ne za mu yi editing in picture ɗin. Duk kusan ɗaya ne da wancan text ɗin. Ina ganin abin da ba suke da bambanci shine wannan erase da color filter ɗin nan. Shi color filter ɗin da texture. Amfanin texture shine idan muna son mu ba ma son mu yi amfani da normal colors, muna son mu yi amfani da wani combination na color ko kuma na wani background ko wani abu, wani hoto. Kun ga yanzu misali, bari mu ɗauko wani hoto in nuna muku. Za ku ga yanzu, kun ga wannan baki ne. Misali muna son mu yi amfani da texture a matsayin wannan hoton. Yawwa, wannan hoton. To za ka danna mark ɗin da ke ƙasa, wannan mark ɗin da kuka gan shi a gefe can ƙasa kenan. To kun ga yanzu rubutun ya zama wani kala saboda mun yi amfani da wancan hoton. Amfanin texture ɗin nan kenan, amma ba mu buƙatar shi. Shi ma akwai inda suke amfani. Sai filter ɗin nan, za ku gani duk za ka iya saturation, su brightness, kun gani yadda yake cancanzawa. Sannan stroke, su erase, wannan amfanin shi ne kamar razor, kamar cleaner zan ce. Kun ga yanzu muna son mu goge gefe ɗaya, za mu goge shi haka. Kun gani kamar yadda kuke gani muna goge gefe ɗaya, shi ne amfanin shi. Yanzu mun gama goge ko ina. Daga nan za ka iya ƙara cleaner ɗin ya zama babba kamar yadda kuka ya zama babba. Idan kana son ya zama kuma ƙarami ne, sai ka rage girman shi. Bayan ka yi, sai ka danna mark ɗin nan. Kun ga yanzu za ku ga mun goge gefe ɗaya kamar yadda kuke gani a haka. Sai ka yi rotating ɗin shi. To amfanin wannan kenan eraser. Sai mask wanda muka yi bayani. Sai kuma wannan abun mai sunan shi, shi ma duk suna da amfani, amma ba kowa zai gane amfanin shi ba sai lokacin da muka fara yin wani logos, muka fara haɗa wasu logo. Duk ga sunan a nan ne za ku fahimta abin da nake faɗa. Idan kana son ka yi mai deleting ɗin shi. Sannan draw, idan kana son ka yi drawing, ka iya drawing da kyau da kyau, to za ka iya amfani da wannan misali, wannan draw ɗin kenan. Za ka iya canza color ɗin. Sannan shape, idan muna son mu amfani da shape, kun ga kamar misali muna son mu amfani da wannan circle ɗin. Yanzu mun za mu iya mai da shi baki, sai mu danna can ƙasa, kun gani baki, sai mu yi zaɓa baki. Sannan idan ma ba ma son mu yi, za mu danna stroke ɗin nan, za ku ga ya cancanza kamanni, ko mu canza capacity, sai mu ɗauko stroke ɗin nan. Kun gani yadda yake fitowa. Sai ka danna mark. Ga stroke color, shi ma za ka iya cancanza color ɗin can ƙasa kenan. To bayan ka gama, sai ka yi gyaggyara shi yadda zai zama ya zama mai kyau. Da wannan circle ɗin za ka iya ƙara girman shi, za ka iya rage girman shi. Wannan kuma faɗin shi za ka rage, shi ma wannan faɗin shi na sama da ƙasa kenan, shi kuma wancan na gefe, shi kuma wannan gaba ɗaya za ka rage girman shi. Kun ga kamar yadda muka sa a nan. Shi ma yanzu kun ga yanzu muna son mu mai da wannan circle ɗin da muka yi tsakiya, za mu yi amfani da wannan abin da na fara nuna muku, sai ka danna shi ya koma tsakiya ko kuma sama, sai ya tsaya a tsakiya. Shi ma rubutun za mu danna shi ya koma can.
Can ƙasa, can tsakiya misali, sai mu yi amfani da wannan relative position ɗin nan, rubutun zai koma ƙasa. Sai kuma circle ɗin nan shi ma zai zama gashi nan yadda kuke gani. To amfanin shi kenan. Sai kuma wannan Bezier ɗin nan, shi ma yana da amfani a wata zubin, amma ba kowa yake amfani da shi ba shi ma. Bayan ka yi amfani da shi, sai nan arrow. Idan kana buƙatar arrow, gashi nan arrow ɗin ya zama mai sama da ƙasa, ko kuma kun gani dai yana canzawa, ƙasan shi na canzawa, ya danganta da wanda kake son ka yi amfani da shi. Idan baka so, sai ka danna wannan abin da kuka yana fito min, yana danna OK ko wani abu, saboda na danna cancel ne, na danna cancel ɗin nan, wannan cancel ɗin da ke ƙasa. Amma idan kana so ka yi amfani, sai ka danna wannan mark ɗin, amma ni bana buƙata, sai na sa OK. To kun ga yanzu gashi nan amfanin wannan. Sai kuma abu na ƙarshe shine idan kana son ka canza color ɗin wannan background ɗin, kun gani kamar yadda kuke gani, idan kana son ka canza shi ya koma wanda mutane za su, ya danganta da abin da kake so. Idan kuma color, asalin color kake so, shi kenan, shi ma za ka yi amfani da shi. Kun gani, gwanin ban sha'awa kenan zan ce ko. To sai mu amfani da color ɗin da muke so, sai ka danna mark ɗin, shi kenan ya tafi. Idan kuma background ɗin kana son ya zama transparent ne, sai ka danna wannan. To idan kai saving ɗin shi, zai zama a transparent. Kowane hoto kake da shi, zaka iya sa wannan background ɗin akan wato shi. Duk za mu yi bayani insha Allah nan gaba. Amfanin wannan transparent yana da amfani sosai. Sai kuma image size, idan kana son ka rage image ɗin ya zama custom ko square ko kuma profile picture ko kuma YouTube thumbnail, YouTube channel banner ko kuma YouTube thumbnail ko Facebook cover, duk ana iya amfani da su. Idan kuma kana son ka canza ne da kanka, sai ka yi amfani da wannan abubuwan kenan, sai ka canza idan ka san measurement ɗin kenan. Sannan su mai da shi sai su cropping, idan kana son ka yi cropping wani abu, misali ka yi importing picture ko makamancin haka, kana son ka yi cropping ɗin shi. Sannan su image, idan kana son ka ɗauko image, kun gani yanzu mun canza background, kun ga yadda yake canzawa, gashi nan background yana canzawa zuwa kala daban-daban. To haka za ka yi amfani da shi. Sannan idan kana son ka yi importing background daga gallery ɗinka, sai ka danna abin da danna ɗin nan, wato from gallery ɗin nan. Kana danna shi, zai kai ka gallery ɗinka, sai ka ɗauko shi. Kun gani ne, sai ka danna wannan alamar ɗigo guda uku. Bayan ka danna shi, za ku ga ya fito ga gallery ɗina a nan. Sai mu fito da wani hoton da nake so ya zama as a background. Misali ina son wannan hoton ya zama, misali ina son na zaɓe, bari na zaɓi hoto. Misali wannan hoton nake son ya zama a background ɗina. Kun gani yanzu hoton ya zama a background. In ba na so kuma, sai na mai da shi transparent ko na canza color ɗin kamar yadda na nuna muku. Sannan idan kana son ka ɗauka hoto ne from camera, sai ka ɗauka. Sannan abu na ƙarshe su ne wa'innan abubuwan, su ma suna da amfani. Idan ka dudduba su brightness, su saturation, su noise, duk suna ƙara wa background ƙarfi ne, suna rage girman background da menene, duk amfanin su kenan. Bayan ka gama wa'innan abubuwan duka, sannan abu na gaba shine wato wa'innan na saman nan, wato wa'innan na sama su ma suna da amfani. Kamar yanzu za mu fara amfani da wannan ɗigo na ukun nan, wannan ɗigo na ukun na sama kenan. Za ku ga abubuwa daban-daban, use image from gallery, idan kana saka importing wani image from gallery ko full screen ko su. Bayan ka gama aikin gaba ɗaya, in kana son ka exporting wannan image ɗin, shine za ka exporting ɗin shi, kana son ya zama a gallery ɗinka, to sai ka danna export. To duk za ku yi amfani da shi, sai ka sanna save bayan ka gama. To sannan wato za ku ga wannan tutorials, idan kana son ka kalla wasu videos, duk ga sunan, duk abubuwa ne wanda suke da amfani. Sannan abu na gaba shine wannan abin da kuka na danna, shine zai fito mai idan kana son ka yi arranging aikin ka ko kana son ka ɓoye. Kamar misali yanzu muka danna kwaɗan nan, to duk wannan idan muka danna kwaɗan nan kan kwaɗan nan, ko kuma muka kan kwaɗan nan, wannan AJY Media ba zai taɓa motsi ba. Amfanin shi kenan. Wannan AJY Media da kuke gani ba zai taɓa motsi ba, ko mun taɓa shi ba zai motsi ba, saboda mun kulle shi. Sannan idan muna son ɓoye AJY Media ɗin nan, to za mu danna kan wannan, wato kan wannan idon kenan. Bayan ka danna shi, kun gani ya ɓoye, yanzu babu AJY Media a nan wajen.
Idan ma kana son ka ɓoye circle ɗin shi ma, sai ka danna kan idon nan, wannan idon kenan, shi ma circle ɗin za ku ga ya ɓoye. Amfanin su kenan. Idan kuma kana son ka yi merging ɗin AJY Media, kun ga yanzu ba a tare suke ba, AJY Media daban, circle ɗin ma daban. Idan kana son ka yi merging, sai ka yi selecting ɗin, sai ka zo nan ƙasa ka yi selecting ɗin su. Bayan ka yi selecting ɗin, sai ka yi marking ɗin kowanne duka biyun, sai ka haɗa su, wato haɗawa, sai ka danna wannan abin na ƙasa. Bayan ka danna abin nan na ƙasa, shine zai baka, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, yanzu mun haɗa su sun zama waje ɗaya. Kun gani, yanzu mun rage girman, mun ƙara girman shi. To amfanin shi kenan. Sannan su wannan abin shi kuma wannan da kuka gana nan sama kenan, wannan abin shine idan kana son ka yi layin abin ka ya zama in line, ya zama in straight line ayyukanka kenan, shine za ka yi amfani da wannan abin. Duk suna da amfani sosai. Sannan idan zooming, wannan zooming in da zooming out, duk in kana son ka yi zooming in work ɗinka, shine za ka yi amfani da wannan idan kana son ka yi zooming kenan. Sannan idan kana son, misali kana son ka koma baya, ƙila ka yi wani mistake ko makamancin haka, shine za ka danna wannan abun. Sannan idan kana son ka yi saving ɗin project ɗinka, ƙila ka gaji, kana son ko kuma baka gama aikin ko baka fahimta ba, kana son ka je ka tambaya, sai ka yi saving ɗin shi, ka danna nan wajen da kuka ga na yi wannan, sai kun gani sun tambaye ka save as project or save as image. Idan kana son ka yi saving as project, abin da na fara nuna muku shine sai ka yi saving ɗin, sai ka sa name. To duk lokacin da ka je project ɗinka, kun gani yanzu na sa AJY, sai ka danna OK. To yanzu ya yi saving. Yanzu idan muka koma kan project, kun ga project ɗinmu shine wannan, za mu ga wannan hoton gashi nan, shine a farko ma. Sannan idan kana son ka yi saving ɗin shi as image, sai ka danna shi, zai koma zai tambaye ka wa'innan, za ka mai da shi abin da kake so, sai ka yi save to gallery. To duk lokacin da ka je gallery ɗinka za ka ga hotonka. Sannan wannan plus ɗin su ne duk wa'innan text ɗin da kuka gani, duk su ne features ɗin wannan text ɗin. Amfanin wannan plus ɗin kenan na saman nan kenan da kuka na danna, za ku ga text, current date, shape, stickers, draw, duk ga su nan, duk na nuna muku su a nan ƙasa. To wa'innan su ne ina gani. Sai kuma in kana son ka yi share, kowa ya san wannan share, yawanci kowa ya san shi. Sai code, in kana son ka yi coding wani abu, wasu maganganu, duk ga su nan aka yi amfani da su. To wannan shine abubuwan da ya kamata mutum ya sani a wannan application ɗin. Ku ci gaba da bibiyan wannan video, insha Allah za ku ƙara fahimta sosai. Sannan ga wanda ba su samu sun kalla video na baya inda muka wani haɗa wani logo kamar wannan, wanda bai samu ya kalla ba sai ya kalla saboda ya fara koya shi ma, saboda wannan abin na buƙatar koyo. Kana kallon videos kala-kala, a hankali sai kai ma ka zama graphic designer. Mutane sai su dinga kawo maka aiki, kana iya haɗa flyer, su poster, su banner, su menene, duk za ka iya haɗawa. To wannan application hanyar samun kuɗi ne sosai, za ka iya samun kuɗi sosai sosai da wannan application ɗin. Wannan shine ƙarshen video mu. Ga mai tambaya zai iya a comment ko kuma kamun ta WhatsApp, saboda muna da group ɗinmu a WhatsApp wanda muke mutane suke yin tambaya ko wani abu. Duk wanda bai da shi sai ya yi magana a comment saboda mu sa shi a ciki. Ya rubuta number shi a comment, insha Allah za mu yi adding nashi a cikin group ɗin, ko kuma kamun tambayan ka a comment, in Allah ya so yadda muna gani za mu baka amsa nan take. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku mina liking ga wannan bidiyo, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.